Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa masu sauraro na wannan tashan tawa, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Na farko zan yi bayani akan amfanin zoɓo a jiki. Zoɓo ba amfanin shi kaɗai mutane su dafa su sha ko kuma a yi juice nashi a sha ba shine amfaninsa. Yana da waɗansu amfani a jikin ɗan adam na game da lafiyansa. Abu na farko shine yakan kare matsalan kamuwa da ciwon zuciya, sannan kuma yakan kare kamuwa da matsala na jijiyoyi wanda zai sa ka gani hannun mutum na rawa da sauransu. Sannan kuma yana kare matsalan ciwon jiki, kawai ka ji irin jikinka yana ciwo, shi ma yana karewa in mutum yana shan zoɓo. Sannan kuma yana amfani wajen rage suga a jiki da cholesterol, duka yana amfani wajen rage su. Sannan kuma yakan saukar da suga in an sha shi ba tare da suga ba ko zuma ba. Sannan kuma yana rage zafin jiki na mai zazzaɓi. Lokacin da mai zazzaɓi ya shiga, ciwo ya kama shi, za ka ji jikinsa ya ɗau zafi sosai. To an samu zoɓo aka ba shi mai sanyi ko mai zafi, zai rage masa wannan zafin jiki ɗin. Sannan yana kare mutum da toshewan ciki, ka ga mutum cikinsa ya ƙulle wanda ba zai iya yin bayan gida ba, cikinsa ya ɗaure. To in dai mutum ya sha zoɓo, cikinsa zai iya warwarewa. Sannan kuma yakan kare mutum da kamuwa da ciwon karkarwa. Shi ma yana tare da jijiya ne kamar yadda na yi magana a baya. In dai mutum yana shan wannan zoɓon, to wannan abun in sha Allahu ba zai same shi ba. Sannan kuma zoɓo yana taimakawa wajen rage ƙiba da rage kitse a jiki ko rage tumbi in mutum yana shan zoɓo da zafi ba tare da sa suga ba. Sannan kuma zoɓo yana wanke hanta da abin da ya danganci hanta, su sefa da ƙoda, duka zoɓo yana ƙoƙarin wanke su na kare su da datti ko kuma virus da yake hawa kan hanta ko kuma dattin ruwa da yake zama a cikin ƙoda. In mutum yana amfani da zoɓo, wannan abin zai kare shi.